Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To barkanmu da wannan lokaci kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai suna Mu Gyara Mata, wanda cibiyar Kazimiya Herbal Medicine Center take ɗaukar nauyin kawo muku akai-akai. So kamar yadda kuka sani kuma kamar yadda muka saba, idan mun samu dama mukan kawo muku hanyoyi da za ku yi amfani da su domin ku magance wasu matsaloli naku ba tare da kun sha wata wahala ba. Kamar yadda kuke gani, wannan abin da yake gabana shi ake kira kankana. Kankana da muka sani ta Hausa, wanda idan mutum ya je wajen 'yan gwari zai same ta. To insha Allahu a wannan bidiyon za mu faɗi hanyoyi da za a bi domin a yi amfani da kankana a magance wasu matsaloli. Wanda a wannan bidiyon za mu ɗauki matsala guda ɗaya. Idan muka ɗauki matsala guda ɗaya, za mu faɗi hanyar da za a bi a yi amfani da kankana domin a magance wannan matsala ɗin ba tare da an sha wata wahala ba. Amma kafin mu je gundarin bidiyon, muna roƙo idan wannan shine zuwan ku na farko wannan tasha ɗin, da ku danna mana alaman subscribe gashi nan a ƙasa da jan rubutu, sannan kuma ku danna mana alaman ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun samu lokaci. To mu je gundarin bidiyon kai tsaye. To kamar yadda muke magana, muna magana akan kankana da hanyoyin da za a bi a sarrafa kankana a yi magunguna daban-daban ba tare da an sha wata wahala ba. Ita dai wannan kankanan tana da sauƙin samu, kuma sannan tana da sauƙin kuɗi, tunda idan ka bada ₦20 wani gurin za a baka kankana a arewacin Najeriya ma. Idan misali ka bada ₦50 za a baka kankana, duk inda ka je kuma in ka bada ₦100 ma za a baka kankana. So shi yasa muka ga ya kamata mu yi amfani da wannan ɗin kankanan domin tana da ma fa'idodi da yawa a jiki, tunda tana maganin ciwon gaɓoɓi, matsalolin fata, tana wanke hanyoyin jini, tana taimakawa mata masu juna biyu, sannan tana ƙara ruwan jiki sosai, tana kuma kare mutum daga kamuwa da ciwon daji. So kun ga, sannan kuma ita wannan kankanar, misali waɗanda suke fama da matsalar tattarewan fata, misali za mu ga mu yawanci abin da muka ɗauka sai mutum ya tsufa. Idan mutum ya tsufa sai a ga fatan shi tana tattarewa, ba wai sai iya ta fuska ba, ko ina a jikin shi sai a ga yana tattarewa, yana tattarewa, yana tattarewa, yana tattarewa. So ba lallai sai mutum ya tsufa ba, wannan abin da ake cewa shi ake cewa wrinkles. Wrinkles. So kankana idan ana amfani da ita tana taimakawa wajen maganin wannan matsalar wrinkles ɗin. Wannan mutum ya ga fatar shi tana tattarewa ko a fuska ne ko a wani guri ne a jikin shi. So akwai hanyar da zai bi ya amfani da kankana domin ya magance wannan matsala ɗin. Yanda kuwa mutum zai yi shi ne, idan misali mutum ya samu kankana kamar wannan, na san duk inda mutum ya karya kankana zai ga ruwa take da shi. So wannan ruwan nata shi mutum zai ke ɗauka sai ke gogawa a fuskan shi ko kuma daidai gurin da wannan wrinkles ɗin yake, wannan tattarewan fatan yake. Sai yana gogawa, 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 yana gogawa a haka. In ya tabbatar ya goga sosai, misali kamar ya minti 4 zuwa 5 yana gogawa, so sai ya bar shi, sai ya bar shi da kanshi ya sha iska ya bushe sosai tukunna sai ya zo ya wanka. In dai mutum ya juri yin haka, misali a rana za ka yi sau biyu, gobe ma ka yi sau biyu, sau biyu, to insha Allahu in kai sati ko kuma kafin ka kai sati, da yardan Allah za ka ga wannan gurin yana ta warwarewa, ya zamana fatarka tana dawowa lafiya ƙalau, ba abin da yake damunta kamar irin wannan tattarewan. Domin ita kankana tana ɗauke da sinadaran vitamin A, kuma sannan tana ɗauke da sinadarin vitamin C. Mun san dai yadda aikin vitamin A yake, yana da ƙoƙari wajen gyara fata, a matsalolin fata. Yawanci vitamin A yana taimakawa domin a wasu sabulan ma da ake yi ana iya haɗawa da vitamin A, kuma duk wasu sinadarai masu vitamin A ana amfani da su wajen ya zamana an sa a matsalolin ita fata ɗin kenan. Sannan kuma akwai vitamin C wanda shi kuma yana taimakawa garkuwar jiki, ya zamana yana ƙarfafa ta, ya zamana duk abin da aka yi amfani da shi ya zamana an taimaka wajen an gina wannan abu. Kun ga wannan yana ɗaya daga cikin amfaninnikan da kankana take yi, za ta magance mana matsalolin tattarewar fata da ake cewa wrinkles ɗin nan. Wanda wannan sirrin da muka kawo muku ba wai da ka muka kawo shi ba, mun yi bincike ne mun gano cewa ga yanda kankana take da tasiri a wannan matsalan, shi yasa muka ga ya kamata mu yi amfani da wannan daman domin ya zamana mun Muku yadda za ku magance wannan matsalan ba tare da kun sha wata wahala ba. Ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha tamu ta Mu Gyara Mata domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun samu lokaci. Kada ku manta, idan har wannan bidiyo ya burge ku, to muna roƙo da ku danna mana alamar like. Mun gode, mu haɗa bidiyo na gaba.